أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا ورسوله ومصطفاه وخليله، سيد الأنام وبدر التمام، حطم الله به الأصنام وأظهر به الشريعة وأبان الأحكام وحرم الخبائث والآثام، صلى الله وبارك عليه وعلى آله السادة الأعلام وأصحابه البررة الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, 'yan uwa al'ummar musulmi, huɗubar mu ta yau a wannan masallaci na Fuad Lababidi da ke Zone 2 a nan birnin Abuja, a yau 2 ga watan Rabi'ul Akhir, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2019, 2 ga watan Rabi'ul Akhir shekara ta 1441. Huɗubar mu za ta yi magana ne dangane da hatsarin shaye-shaye da illolinsu a cikin al'ummar musulmi. Ya ku al'ummar musulmi, matsalar shaye-shaye na daga cikin matsalolin da duniya take fama da su, kuma akan wannan matsala an kafa hukumomi da ma'aikatu, an shata dokoki a ko'ina a duniya don kauce ma hatsarinta da tasirinta. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci yana da manyan manufofi guda biyar, waɗanda suka haɗa da kiyaye alfarmar addini, sannan rayuwa, sannan hankali, sannan zuri'a, sannan mutunci da kuma kuɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana hatsarin giya da tasirinta na mugun abu wanda yake kawar da hankali. Allah ya haɗa giya tare da caca da bautar gumaka, kuma ya ce tana cikin ayyukan shaiɗan wanda yake koya ma mutane don sanya gaba da adawa a tsakaninsu, ya hana su ambaton Allah da yin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa duk abin da yake kawar da hankalin ɗan adam to matsayin giya yake, kuma duk abin da yake kawar da hankali haram ne. Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mutane 10 akan sha'anin maye, giya da danginta. Na farko mai sana'anta ta, na biyu wanda ya sha ta, na uku wanda ya sa shi, wanda ya sa mai sana'antawa ya sana'anta, da wanda ya sha, na huɗu mai ɗaukar ta, na biyar wanda aka ɗauko ma ita, na shida wanda ya bayar da ita, na bakwai wanda ya sayar da ita, na takwas wanda ya ci kuɗinta, na tara wanda ya saye ta, na 10 wanda aka so ma ita. Wannan hukunci ya tabbata ga duk ababen maye saboda wannan hadisi da muka riga muka gabatar. Ya ku al'ummar musulmi, abubuwan shaye-shaye a wannan zamani sun fi giya ƙarfi da halaka jiki da lalata ƙwaƙwalwa da kawo lalaci da raba kan jama'a. Matsalar shaye-shaye na cikin babban makircin maƙiyanmu a gare mu saboda su karya mu. In muka lura, bayan da Turawa suka yi muna mulkin mallaka, suka bautar da mu, suka sace arzikinmu, suka wargaza muna tattalin arziki, suka tsotse mana jini, suka lalata mana aƙidu, to kuma sai suka dawo suka yanke shawarar ya za a yi su raba mu da hankulanmu. Da haka su ne suka yawaita kawo ababen maye domin su halaka masu hankali a cikinmu, musamman kuma matasa. A yau za ka tarar da masu shaye-shaye a cikin 'yan makaranta, akwai su a cikin direbobi, akwai a cikin 'yan kasuwa, akwai a cikin manoma, akwai a cikin lebarori, akwai a cikin jami'an tsaro, akwai a matan aure, kai har da 'yan mata da zawarawa da sauransu. Idan muna magana ƙwayoyi manya irin su cocaine, wannan kuma haja ce ta manya-manyan 'yan kasuwa da wasu shugabanni da 'yan siyasa. Wannan kuma ba kaɗai ke tasiri ba ga yadda suke tafiyar da al'amuransu na yau da kullum. In muka lura, mafi yawan matsalolin da al'umma take fama da su ba su rasa alaƙa da shaye-shaye, alaƙa ta kusa ko kuma ta nesa. Misali, sace-sace, fashi da makami, kidnapping, fashi da mukami, caca, kisan kai, Fyaɗe, abubuwa da dama, duk waɗannan suna da alaƙa da ababen maye da mutane suke sha suna tafi da hankulansu. Haɗurran da ke faruwa akan tituna su ma akasarinsu shaye-shaye ke haifar da su. Ya ku uwa musulmi, me ake nufi da shaye-shaye? Duk wani ganye ko wata ƙwaya wadda aka sarrafa don ya sa bacci ko kasala ko gushewar hankali ta hanyar a ci wannan abin ko a sha ko a shaƙa ko a yi allura, to wannan shi ake kira shaye-shaye. Wani lokaci magunguna ne da ake sanya ma wasu sanadarai saboda su sa mutum kasala, ya yi bacci don ya samu hutawa. To sai wani ya sha su ba bisa ka'ida ba. Abin da ya kamata a sha cokali guda, mutum sai ya shanye kwalba ɗaya, kwalba biyu, kwalba uku. Abin ban mamaki da takaici, wannan abin yaɗu har zuwa ga matayenmu, matan aure a cikin gidaje. Da yawan mu ba san wannan na faruwa ba, kuma watakila wasu mu ma tana faruwa ga matayensu. A kwanakin baya an yi wani taro a wata ƙungiya mai zaman kanta ta shirya taron, ta gayyaci mata ɗaruruwa. Da suka hallara sai aka ce, to da Allah ba a so kowace ta shiga da jakarta, amma kowace ta cire handset da kuɗi ta aje jakarta daga waje. Wallahi za ku yi mamaki, daman da manufa aka yi wannan. Bayan sun shiga ta ɗakin taron, sai aka bi duk aka cicciro kwalaben tatolin da ke cikin jakunkuna. Wallahi abin sai ka ji tashi hankali, adadin kwalaben tatolin a Birnin Kebbi, a ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya. To wannan ba matsala ce ta Birnin Kebbi ba, ba matsala ce ta Sokoto ko Abuja ba, matsala ce ta duniya baki ɗaya. Ko ina wannan abin ya yawaita kuma ya watsu. In muka lura, shaye-shaye a da yana da bambanci da yanzu. Da kolin abin da matasa ke sha shine sigari ko taba mai dagi, wasu 'yan ƙananan abubuwa dai da lahanin su takaitacce ne a da. Amma a yau idan saurayi ya shahara a lalaci, to daga yake farawa. Yanzu an kai ma duk da kananzir ana shaƙawa, fetur ana shaƙawa, ga allurai, ga abubuwa daban-daban waɗanda wato a hankali za su kama jikin mutum ya zan baya iya rayuwa sai amfani da su, abin da ke cima addiction. A da manya kawai ke shaye-shaye, a yanzu 'yan ƙasa da shekaru 3 ma suna sha. A da maza kawai ke yi, yanzu mata suna yi. A da yara matasa ke sha, a yau manya-manya cikin al'umma waɗanda ana ganin girmansu suna riƙe da shugabanci, su ma akwai masu shaye-shaye a cikinsu. Ya ku uwa musulmi, shaye-shaye suna da mummunan tasiri cikin al'umma. Da farko suna wargaza jikin ɗan adam, su halaka ƙarfinsa, su mai da shi sifili cikin al'umma, bai da wani amfani. Abu na biyu, mai shaye-shaye yakan rasa ƙwaƙwalwa, ya rasa halaye nagari waɗanda ake buƙata ga kowane ɗan ƙasa domin ƙasa ta ci gaba. Abu na uku, mai shaye-shaye yana neman kuɗi ko ta halin ƙaƙa, ko a ɗakin mahaifiyarsa, ko a ɗakin babansa, ko a motar gidansu, ko a motar maƙocinsu, ko a ɗakin samari. To daga nan in ba a ci sa'a ba, sai ka ga yaro ya zan gawurtaccen ɓarawo ko ɗan fashi da makami ko kidnapper, har ya kai ga sata wayoyin lantarki daga kan cabe ko daga transformer. Daga bisani dai ka ga an wurga shi gidan yari, kuma haka rayuwar shi za ta ƙare ta lalace. Abu na huɗu, shaye-shaye sukan sa matashi yin ta'addanci, ba wai akan dukiya kawai ba, ta'addanci akan rayukan mutane, ta'addanci akan mutuncin jama'a. Da yawa an kama masu shaye-shaye suna ƙoƙarin yin fasikanci da ƙannensu mata, uwa ɗaya uba ɗaya, saboda ba su cikin hankalin kansu. Abu na biyar, shaye-shaye yana cikin manyan abubuwan da suke karya tattalin arzikin ƙasa. Da alƙaluman ƙididdiga sun nuna cewa dillalan wannan sana'a suna fitar da maƙudan kuɗaɗe daga ƙasashenmu zuwa ƙasashen waje don wato odar waɗannan miyagun ƙwayoyi. Abu na shida, masu shaye-shaye su ne farkon masu kamuwa da miyagun curotoci, musamman HIV da AIDS. Sannan masu shaye-shaye a makarantu suke faɗuwa jarrabawa.
A wuraren aiki suke samun matsala, a tituna suke samun haɗurra, asibitoci in ka je su ne waɗanda suka fi kamuwa da manya-manyan curutoci. Sannan daga ƙarshe, yawan damuwa da gushewa hankali so da yawa yakan sa wasu masu shaye-shaye su kashe kansu da kansu, wal iyazu billah. Banda wannan, in muka lura ta fuskar addini, shaye-shaye na da illa babba, tunda dai tun farko aikin shaiɗan ne mai hana zikirin Allah, mai hana yin sallah. Shaye-shaye na raunana imani, ya sa mutum cikin wani hali na wulaƙanci da ƙasƙanci, yana rushe kunya wadda take ɗaya daga cikin rassan imani, yana buɗe ƙofar nau'o'i daban-daban na alfasha da munkari da fasadi. Sannan kuma shaye-shaye na kawo fushin Allah da gushewar ni'imominsa. Akwai illar shaye-shaye ga rayuwar iyali. Miji wanda yake zuƙa miyagun ƙwayoyi, a kullum za ka isku cikin tashin hankali yake da rikici tsakaninsa da iyalinsa. Wannan kuma babu shakka dole ne ya yi tasiri ga tarbiyyar 'ya'yansu. Za ka isku babu jituwa tsakanin iyaye da 'ya'ya masu shaye-shaye, babu jituwa tsakanin 'ya'ya lafiyayyu da uba mai shaye-shaye. Sannan uwa idan tana shan miyagun ƙwayoyi, to fa da gudu tana iya haifuwar ɗa nakasashe. Akwai illar shaye-shaye ga hada-hadar kasuwancin da muke yi, saboda shaye-shaye sun haifar da girmamar rashawa da sata da fasikanci iri-iri. Kuɗaɗen da ake kashewa a kan miyagun ƙwayoyi su ne waɗanda ya kamata a kashe, wato don a samar da halaltattun nau'o'in kasuwanci wanda za su kawo al'umma ci gaba. Akwai illar shaye-shaye ga jikin ɗan adam. Suna haifar da raunin jiki da na ƙwaƙwalwa da rage ƙarfin mazakuta da ƙunci a cikin ƙirji da dakushewar ji da gani. Sai ga mutum yana jin wasu muryoyi waɗanda babu su, abin da ake ce ma hallucination. Idan miyagun ƙwayoyi suka kankama ga jikin mutum, to sai su kawo masa matsala ga kayan cikinsa, musamman zuciya da ƙoda, waɗanda nan take za su kumbura. Hanjinsa sai su kasa narkar da abinci, saboda pancreas ɗinsa ba ta iya sauko da insulin, wanda shi yake daidaita yanayin sukari a jikin ɗan adam. Shaye-shaye na iya sa wato numfashin mutum ya yi ƙasa saboda rashin narkewa abinci, sai ga cikinsa ya kumbura, mutum ya rinka gudawa. Nan take sai kasala ta mamaye jikinsa, ya kasa aikata komai. Idan ɗan makaranta ne, sai kaga ya faɗi jarrabawa. Idan mace mai ciki tana shan kayan maye, to banda tana iya haihuwar ɗa wato nakasashe, kuma tana iya rasa jini a wurin haihuwa, sannan ta kamu da hawan jini da ciwon shuga lokacin haihuwa. Ya ku yan musulmi, akwai illoli masu ɗimbin yawa ga shaye-shaye a wajen tattalin arziki, ta fuskar tsaro, ta fuskar zamantakewar jama'a, da lokaci ba zai ba da dama duk sai mun zayyana su a nan ba. Abubuwan da ke kawo shaye-shaye, ya ku al'ummar musulmi, suna da yawa. Akwai fisgar balaga. Idan yaro ya shiga teenage daga shekara 13, 13, 14 zuwa 19, to da yawa aka samu wani irin canji a siga halittar jikinsa da kuma tunaninsa, ta yadda in bai da kyakkyawar tarbiyya, in babu kyakkyawar kulawa, in babu sa idon uwaye, to fa nan take za a iya samun matsala. A wannan lokaci za ga yaro yana ji da kansa, yana gadara da tunaninsa, yana wofinta iyayensa da al'umma, yana ganin kamar kowa ma bai isa ba. Ga saurin fushi da ɗaukan mataki ba tare da nazari ba. Ga irin wannan yanayin ne sai rayuwa ta gwada mu matashi ya jarraba ya ji me ake ji ga taba sigari, me ake ji ga ƙwaya iri kaza, me masu shakar kananzir suke ji misali. Daga cikin abubuwan da ke kawo shaye-shaye akwai tura 'ya'yanmu karatu a ƙasashen waje kafin a yi musu tarbiyya ƙwaƙƙwara wadda za ta amintar da rayuwarsu. Akwai sagarta da lele da lalacin tarbiyya, musamman a gidajen wayanda Allah ya wadata daga cikinmu. Sai da yaro ana biye masa ransa, ba a so a yi mishi faɗa, bale ta kai ma ɗan taɓa lafiyar jikinsa don a hora shi idan dalili ya kama. Sai ana ganin wannan ba wayewa ne ba, to sai a bar shi har ya lalace.
Akwai watsewar gidaje. Wani gida za ka isko an saki uwar yara, an auro ta da ba ta iya kula da su, ba ta da kishin su a ranta. A haka za su lalace su samu miyagun ƙwayoyi. Wani lokaci yara wasu kuma saboda maraici da rashin kulawar iyaye da zama al'umma a yau duk wanda ya mutu shikenan ya tafi. Al'umma a unguwa ba su damuwa da wani ya mutu, mu kula da matansa, zawarawa kenan, mu kula da 'ya'yansa, marayu kenan. To wannan a garuruwa da yawa yana cikin abubuwan da suka haifar da shaye-shaye ga yara marayu. Akwai amfani da masu neman mukamai suke yi da yaranmu matasa, a ba su abin shaye-shaye don su a cimma wata manufa ta siyasa. Akwai rashin fahimtar maye shi kansa. Wani fa zai fara shan ababen maye ne wai don ya samu ƙarfin maza, ko kuma mace tana so ta samu ni'ima ga jikinta da sauransu. Akwai rashin aikin yi da yawan matsalolin rayuwa, da haka yara sai su zato in sun sha hankalinsu zai ɗauku, za su samu kwanciyar hankali. Akwai mutanen da ƙaddara ke jan su ga shaye-shaye da manufa mai kyau. Wani manomi ne, sai a gwada mashi idan ya sha a farci ƙasa to zai iya noma da sauransu da sauransu. Ya ku al'ummar musulmi, yana da kyau mu san su wane ne masu shaye-shaye, ma'ana waɗanne irin alamomi ne ke ga mashayi, kada zan ɗanka ma ya faɗa baka sani ba. To na farko dai ana ganin canji ga rayuwar matashi wanda baya da dalili. Kaga ya fara sa irin suturar da ba ita ya saba ba, ko ya canza yanayi, ko kaga yana ramewa, baya sha'awar abinci. Shaye-shaye kuma suna iya sa maimakon rashin sha'awar abinci su sa haɗama da yawan jin yunwa, yaro ya riƙa cin fiye da abin da ya saba. Daga cikin alamomin yara masu shaye-shaye, za ga sun daina zama cikin jama'a, ko yaushe yana son kaɗaici wuri daban. Zai ƙara musu saurin fushi da yawan damuwa da rashin haƙuri. Sannan ka ga yana faɗuwa jarrabawa bayan a da yana da ƙoƙari, ko ya fara 'yan sace-sace, ko ya zan yana fita a lokutan da wato ba a san inda yake zuwa ba. Idan kai magana da shi zai fara 'yan ƙarerai, ya fara kawo uzura marasa kan gado, to ka fara bincika, ƙila ya fara shaye-shaye. Yara masu shaye-shaye da yawa sukan kasa bacci, baka daga idanunsu ma ana gani. Shi yasa da yawan suna amfani da baƙin madubi saboda kada a gane su. Za ga yaro ya sumbuɗe, ya rasa ƙarfi, ya sukurkuce, bai iya kataɓus ga kowane lamari bayan a da ba haka yake ba. Akwai ɗaukewa hankali da rashin natsuwa da rashin tsayayyen ra'ayi da son kai da ƙeta da rashin kunya da rashin damuwa da al'amuran jama'a da rashin ladabi da sakin magana ba tare da tsari ba da jin tsoron mutane da rashin kunya. Idan ka ga yaron ka ya fara ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to ka yi ƙoƙari ka kula da abubuwan da yake sha, wataƙila ya fara kama wannan mugunyar hanya. Ya za mu magance matsalar shaye-shaye? Da farko dole ne mu yi rigakafi. An ce rigakafi ya fi magani. Wato a yawaita faɗakar da jama'a dangane da al'amarin shaye-shaye da hatsarinsu. Limamai da malamai, kafafen watsa labarai, hukumomin da al'amarin ya shafa. Nowa mun rage jin ɗuriyarta, ko in ce mun daina jin ɗuriyarta, alhali yana cikin manya-manyan ayyukan da aka kafa wannan hukuma domin a yi. Iyaye su riƙa sa yara a jikinsu, su riƙa tattaunawa da su, suna jin matsalolin, suna ba su shawarwari masu kyau. Wani lokaci yaro idan ya shiga matsala bai iya kusantar ka, to zai je ya tuntuɓi wani abokinsa wanda daga nan ne zai ɗora shi ga mugunyar hanya. A tabbata duk yaro da isa zuwa makaranta yana zuwa, kuma kada a bashi tazara wadda za ta sa ya buƙaci cike ta da abin da bai dace ba. A ƙarfafa karatun Alƙur'ani. Babu makami ga harkokin shaiɗan kamar Alƙur'ani, kamar yadda mai risala yake cewa babban, wato lafiyayyar zuciya ita ce wadda sharri bai riga ya gudana a cikinta ba, Alƙur'ani ya riga ya shiga a cikinta. Malaman makarantu su ma haƙƙin su ne su sa ido don su riƙa ba iyaye shawarwari dangane da 'ya'yansu. Sannan a shigar da bayani akan hatsarin maye da illolin shaye-shaye a cikin manhajar karatu tun daga sadda yara suka fara zama ya matasa, misali mu ce daga JSS 1.
Sannan dole ne dattawa su riƙa taka rawar da ta dace. Wani fa abin da yake ɗauka ɗan da ya haifa ne kawai nasa, alhali a da iyayenmu abin da suke cewa ɗa na kowa ne. Don haka duk wanda kaga ya kama hanyar lalacewa, to ka riƙe hannunsa, ka yi ƙoƙari ka tsawatar, ka gyara. Sannan hukuma ta ƙara tsananta doka dangane da fatauci irin waɗannan miyagun ƙwayoyi. Alhamdulillah ana yi. Kwanan nan ma mun ga shugaban ƙasa ya karrama ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an custom wanda aka bashi biliyoyin kuɗi cin hanci domin a shigo da miyagun ƙwayoyi, amma bai bari ba. A yi amfani da kafafen watsa labarai. A yau duk kowa ya zama ɗan jarida saboda kowa na social media. A yi amfani da su ƙwarai domin a ga an samar da mafita dangane da wannan matsala. To banda rigakafi akwai magani. Idan yaronka ya riga ya faɗa cikin wannan mugun hali, to abu na farko ka yi masa addu'a, ka neman masa mafita daga Allah, domin addu'a ka tana da tasiri da ƙarfi a gare shi. Abu na biyu, ka canza masa bi'a. Idan daga makaranta ne, canza makarantar. In ma unguwa ce, in yana yiwuwa a canza masa ita. In duk ba yiwuwa, a tabbata abokan da ke tare da su an bi hanya ta hikima ta raba shi da su. Sannan a samar da ƙwararrun masana a fannin lafiyar hankali domin su ba da shawara ga ya za a yi a magance matsalarsa. Daga ƙarshe muna kira ga jami'ai da hukumomin da wannan lamari na ƙwayoyi ya shafa, musamman NDLEA da NAFDAC, waɗanda an kafa su ne domin su magance wannan matsala, cewa su tsaya su yi aiki su bisa tsakani da Allah. Duk wanda yake musulmi a irin wannan hukumomi ya kamata ya sani Allah ya ba shi dama babba wanda zai taimaki al'umma. In yayi tsakani da Allah, to wannan yana iya zama babbar ƙofarsa ta shiga aljanna. Ma'aikatun ilimi na gwamnati ta tarayya, ta jihohi da ƙananan hukumomi, muna kira su yi ƙoƙari su samar da manhaja ta drug education domin a karantar da yara su riƙa sanin hatsari. 'Yan kasuwa su ji tsoron Allah, su daina fataucin miyagun ƙwayoyi da abubuwan da ke rusa mana matasa. Su ma 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su daina amfani da miyagun ƙwayoyi wurin halaka mana matasa don biyan buƙatun ƙashin kawunansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga fitinu miyagu, ya kare mu daga irin waɗannan bala'o'i da suke zuwa kowane lokaci. Wannan rufe boda da aka yi, babu shakka yana yiwuwa ya taimaka wajen datse wasu daga cikin miyagun ƙwayoyi su shigo. To abin da dai muke gani, babu wata mafita ta haƙiƙani ga wato ainihin hana miyagun ƙwayoyi sai sadda aka samu ma mutane aiki. Duk wanda baya da aikin yi fa, to jan shi zuwa ga shaye-shaye ƙaramin abu ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gama lafiya, ya inganta hankulan mu da imanin mu da lafiyar mu, ya mana gaban katar na alkhairi, ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.